Wato jama'a, ƙasar mamaya ce ta fito ta wani bayani, in ce Netanyahu da shi da makarraban gwamnatinsa na ƙasar mamaya gabaki ɗaya, inda suka fito suka yi wani furuci, suka ce za su fara dogara da kansu wajen ƙera makamansu da kuma ƙera jiragen yaƙinsu da kuma ƙera duk wani abin da suke ganin cewa zai taimaka wa ƙasarsu kuma ya kare ƙasarsu. Za su daina dogaro da ƙasar Amerika. Za su daina dogaro da ƙasar Amerika. Kun san da suka faɗi wannan, me ban mamaki? Sai na tuno da ƙasashen Larabawa, wayanda su kuma suka dogara da ƙasar mamaya ɗin. Suka dogara da ƙasar mamaya wajen alatilas yadda ƙasar mamaya take juya su kuma take yin abin da ta ga dama a ƙasarsu. Yau sai gashi fa, yanzu fa ƙasar Amerika fa ba fa ƙasar mamaya ce 'yan lelen duniya ba. A da shekarun baya ƙasar mamaya ce 'yan lelen duniya, duk abin da ta ga dama idan ta yi daidai ne, saboda irin ƙarfi da aka bata da irin makamai da aka bata. To yau fa Jamhuriyar Musulunci ce ta zama 'yan lelen duniya, kuma dole take sawa abin muradinta, kuma dole take sawa a zauna da ita, kuma dole take sawa abu umarninta, kuma ake lallabanta, ba a so ranta ya ɓaci. Idan ka duba shekara 1, shekara 2, shekara 3 baya fa, ƙasar mamaya ake wannan. Ɓata rai duk inda idan ta ɓata rai fa, sa Netanyahu ake a ɗaki a ba su haƙuri, a ba su kai. Duk wata ƙasa da za ta fito ta zagi ƙasar mamaya farkon yaƙin ƙasar mamaya da Gaza fa, duk wata ƙasa da za ta fito ta zagi ƙasar mamaya fa, ko kuma American ta fito ta gaya wa Trump, ta gaya wa Netanyahu magana a wannan lokacin, sai an sa shi a ɗaki fa an ba shi haƙuri ko kuma an kira shi a waya. A ce siyasar duniya ce. Yau katsau katsau shugaban ƙasar American yake gaya mai magana. Katsau katsau mataimakin shugaban ƙasar Amerika yake gaya mai magana, yana ma ikirarin cewa za mu janye makamanmu, za mu daina taimaka muku, za mu bar ku da ƙasar Iran idan ta ga dama ta yi dugu-dugu da ku. Kuna tunanin da a ce ba ma taimaka muku, yanzu akwai ƙasar kuma a baya? Har kun isa ma ku ɗaga kai ku kalle mu, ku gaya mana magana? Yau da babu mu, ƙasar Iran da ba ta shafe ku a doron duniya ba. Wannan fa ƙasar Amerika ce take gaya wa ƙasar mamaya, 'yan lelen duniya kenan, wanda duk duniya babu irinta. To fa yanzu sun fusata, sun ce za su fara kera makamansu domin kare kansu, kuma sannan an tilasta su dole sun daina kai hari Labanan. Tun da ƙasar Iran ta ce idan ba a dakatar da ƙasar mamaya ba za ta daina tattaunawa wannan, da jiya da shekaran jiya da yau shiru kake ji kamar malam ya ci surwa. Kuma wallahi ba dan Allah aka yi ba, saboda makamanta da jiragen yakinta da ƙarfinta yasa ake binta. Kuma a wannan ne ake cewa za a hana ta nukiliya. Kuna ganin za ta haƙura ta ƙi? Yau da a ce ba dan na kare kaina na tsayawa kaina ba, da yanzu yanda aka mai da Gaza haka za a mai da ƙasata, in ji Iran. Yanda ake so a mai da Labana haka za a mai da ƙasata, in ji Iran. Duk duniya ba wanda ya isa ya hana. Duk duniya, ko Rasha ko China bata isa ta hana a mai da ƙasata kamar yadda aka mai da ƙasar Gaza ba, Palestine ba. Amma saboda ƙarfi na da iya makamai na, yau ni nake sawa ayi, kuma ni nake hanawa, kuma dole in sa ayi din, in ji Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. To ga ƙasar mamaya nan yanzu ba ta ita ake ba, ba mai sauraron ta, ba komai, ta ma rasa inda za ta yi. Amma ni a tunanina, da wani makamai za ta yi makaman, da wani kuɗi ko kuma wani tattalin arziki za ta yi makaman? Duk dai wani tattalin arzikin ta an riga an karya mata. Daman kafafarta Turai da ƙasar Amerika, su ma ta kan suke yi. Na rantse da girman Allah, ko yanzu aka bar yaƙin nan, ƙasar mamaya ba inda za ta je. Yanzu da Netanyahu za su fara nema kansu mafita. Kun ga wannan shi yake nuna cewa ka tsaya da kanka domin ka dogara da kanka. Yau ga ƙasar mamaya da ake ganin da ita da American duk ɗaya ne, wata ƙasa ta zo ta karya al'amarin. Kuma fa akwai ƙasashen da su kuma ƙarƙashin ƙasar mamaya suke bi, ƙarƙashin ƙasar mamaya suke bi. Saboda haka ma aka hana su komai, suka sai yanda aka yi da su. Su kuma yanzu ina makomarsu? To Allah ya sa mu dace jama'a. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su idan ba masu shiruwa ba ne. In kuma masu shiruwa ne, Ubangiji Allah da su kan.
Gaskiya ma yaƙin nan gaba ta kai ga ƙasashen Laraba da ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Yanzu nake gaya muku, Iran a taron da suka yi a Islamabad, an yi taro ne wanda ya haɗa da manya-manyan ƙasashen musulmai, Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, kai manya-manyan ƙasashen dai musulmai har da Pakistan. Shine Iran take proposal din cewa, take gabatar musu da cewa su zo su ƙirƙiri alliance wanda za su kira shi Muslim NATO. Kun gane? Ba ku misali kamar da NATO da za ku fahimta. Kun san NATO ƙungiya ce ta 'yan ta'adda wanda suke cin mulkin, suke mulkin kama karya idan duniya. Ko yau suka ce su shigo Najeriya su yi abin da suka ga dama su shigo. Duk.
Inda suka ce za su shiga a faɗin duniya, in dai ka cire ƙasashe wanda suke da makaman nukiliya, babu ƙasashen da ba za su iya shiga ba su je su yi ta'addancin su fice wasu lami lafiya, ba abin da zai faru da su, kuma babu wani gidan jarida da zai kira su 'yan ta'adda. Shine Iran take proposal cewa kasancewar ana neman a rarraba ƙasashen musulmai daga ko ina, take musu cewa ita Iran a shirye take tallafa wa innan ƙasashen musulman gabaki ɗaya su kasance a cikin under umbrella ta na protection na missiles da su abubuwa in tsaro ne da security suke buƙata, a shirye take za ta ba su. Kamar Saudi Arabia, Qatar suna biyan Amurka da sojojinsu akan zo su dinga ba su tsaro, wanda mun ga cewa Amurka munafuka ƙasa ce. A haran da aka kawo, Amurka guduwa ta yi, sai ta fita na ba Isra'il kariya, har makamansu ma na interceptors duk cire su ta je ta mai da su Isra'il, ya kasance Isra'il take bawa kariya. Wannan abin ya ɓata wa ƙasashen musulmai rai sosai, musamman ma da Saudiya, wacce ta kasance sama da shekara kusan 100, ko kusan shekara 100 suna da ƙawanceceniya mai kyau tsakaninsu da Amurka. A ce Amurka ta guje ta akan za ta je ta ba wa Isra'il kariya. Shine Iran, kun ga duk da cewa nan munafukan ƙasa ne, sun ɓata mata rai, sun ci mutuncinta, an kashe musu shugaba ta silarsu, ta ce a shirye take za ta ba su tsaro, wanda ya haɗa da cewa da taimakon Pakistan, kasancewa Pakistan ita ce ƙasar musulmai wacce kaɗai take da makamin nukiliya. Ta ce a shirye take, ita Iran ta ce a shirye take, tana da security, tana da al'umma waɗanda suke so su ba da rayuwarsu da ga rayu, suna so su yi shahada su ba da rayuwarsu ga musulunci. Abin da ta faɗa ta kenan, ta ce tana da wannan resources ɗin. Ita kuma Pakistan za ka kasance kamar wata ƙasa ce ta zama ita ma ta take da ƙarfin iko, saboda tana da makatacce ƙasar musulunci kaɗai da take da makamin nukiliya. To ita ma tana cikin wannan alliance ɗin. Wannan alliance ne mai kyau, yana da amfani, wanda zai razana Turawan yamma da 'yan ta'addan yamma, waɗanda kullum a burin su su tarwatsa musulunci, su dakatar da addinin musulunci gabaki ɗaya. Duk wani abubuwa da suka sani na cigaba da musulmi ke burin su su dakatar da shi, saboda yana zai musu barazana da kuɗin su da jin daɗin rayuwarsu. Kullum addinin musulunci yana zai musu barazana a wannan rayuwar tasu. Shine burin su kullum su dakatar da addinin musulunci. Kun ga kasancewa Iran ta zama super power yanzu haka, da ta ga Pakistan a kusa da ita mai makamin nukiliya, tabbas musulunci zai mugun ƙarfin da ba mu taɓa tunanin zai ba, wanda dama already mun san zai kai ga maciyan nan, amma ba mu taɓa tunanin zai faru a yanzu ba. Wannan ci gaba ne ga musulunci, kuma wannan tsaro ne ga musulman duniya ga baki ɗaya. Don haka Allah ci gaba ɗaukaka Iran. Wannan mun ji daɗi da Iran ta zama super power, alhamdulillah.
Shugabancin ƙasar Koriya ta Arewa ƙarƙashin jagorancin shugaba Kim Jong-un ta fidda sanarwar fara amfani da makaman nukiliya a cikin manyan jiragen tsaron ruwa na dakarun ƙasar. Ina amfani da wannan dama gurin roƙon mabiya wannan shafi na Arewa Presenter a Facebook da su mentioning ɗina a cikin comment section, kasancewar takunkumin da yake kan wannan shafi na tsawon lokaci. Na gode. A cikin wasu sabbin rahotanni da ke fitowa a halin yanzu, an bayyana cewa ƙasar Koriya ta Arewa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Kim Jong-un tana kafa wani sabon tsarin makaman nukiliya a ɓangaren tsaron ruwanta. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya bayyana cewa ƙasar a halin yanzu ta himmatu gurin tabbatar da samarwar dakarun ruwa na ƙasar makaman nukiliya domin ci gaba da tsaron ƙasar babu dare ba rana. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Koriya ta Arewa ya bayyana cewa shugaban ya yi wannan bayani ne a yayin rantsar da wani sabon jirgin dakarun ruwa wanda ya fara aiki a wannan rana. Shugaban ƙasar na Koriya Kim Jong-un ya bayyana cewa wannan lamari yana cikin wani sabon mataki wanda ƙasar ke ɗauka na kare iyakokinta da waɗanda ya ayyana da maƙiyan ƙasar. Kim ya ƙara da cewa Koriya ta Arewa za ta ci gaba da bunƙasa matakan tsaronta ta hanyar amfani da nukiliya da waɗansu makamai na zamani domin tabbatar da cewa an kare tsaron ƙasar, tare da bayyana cewa dakarun ruwa na ƙasar za su taka muhimmiyar rawa wurin kare iyakokin ƙasa ba tare da ja da baya ba. Wannan sanarwa tana zuwa lokacin da ake samun ƙaruwar tashe-tashen hankula a yammacin Asiya, yayin da ƙasar Amurka, Koriya ta Kudu da kuma Japan ke ci gaba da jagorantar shirye-shiryen atisayen ƙawance na soji a wannan nahiya. Har kawo yanzu da nake haɗa muku wannan rahoto, babu wata sanarwa da ƙasar Koriya ta Arewa wadda ta bayyana adadin makaman nukiliyar da za a sanya a cikin jiragen ruwan tsaron ƙasar. Ina roƙon mabiya shafin Arewa Presenter a kafar Facebook da su mention ɗin sunana a cikin comment section sakamakon takunkumin da ke kan wannan shafi na tsawon lokaci. Na gode.
Kuma duk wannan abin da ake yi da kake gani, bayan ana kai musu harin can, kuma ana magana siyasa, ana yaudara, sannan kuma ana turo 'yan leƙen asiri fa cikin Tehran da sauran biranen Iran a ga ina ne suke tace uranium, suke kera makamai. Ka gane? Hatta tabaru fa akwai, na gaya maka.
Tattabaru security, tattabara wannan da kake gani tana tashi PPPP, akwai ta ta Isra'ila da ta Amerika a cikin Tehran, a gidajen masu Khomeinin. Suna shiga cikin tattabaru na Allah, amma kuma su leƙen asiri suke, ka gane? So da haka abin yi zafi. Kuma Trump gaskiya ya yi amfani da dabaru kala-kala na yaƙi, gaskiya duk bai nasara ba. Ya yi amfani da siyasa, a kawo regime change, a tunzura 'yan Iran, a ce Iran suna yin mulki ba jin daɗi, ba more rayuwa, ba infrastructure, ba kaza ba kaza, su bore, a samu regime change, su ɗauko ɗan Muhammad Reza Pahlavi daga America su da shi. Nan ma regime change ya ƙiwa. So da haka politically ba nasara. Ya zo militarily, ya kawo soja da makamai, sun yi iyayensu, nan ma babu nasara. Ya koma rigimar tattalin arziki, zirin Hormuz, nan ma babu nasara. So da Iran ta zama jaruma, ta zama zakaran gwajin dafi, ta zama jangwarzo, ta zama jangwarzo, ta zama dutse a cikin ruwa. Saboda haka alhamdulillah, yanzu kaga America ta janye naval blockade da ta yi a zirin Hormuz. Ai da Amurka ta kawo jirage da sojojin ruwa wani za a yi blocking din shi zirin Hormuz. A ciki ma ta nemi taimakon Turawan Yamma da Ingila da Faransa da Netherlands, duk sun zo sun kawo jiragensu na ruwa da mayaka sojojin ruwa, sun kawo zirin Hormuz don su wai taimaki Amurka saboda NATO. To amma kaga da ƙarshe da suka ga tabbas idan an zo rigiman nan babu nasara, babu nasara, dole suka haƙura. Kai, hatta jiragen Ingila na yaƙi irin su wannan Typhoon ɗin sun je duk an jirge su a Qatar su ma gidan su taimaki Amurka, amma duk sun yi calculation sun ga babu nasara. Da haka shi Trump sai ya janye naval blockade da iwa zirin Hormuz. Ada ya kawo jiragen a Amurka na ruwa sun yi blocking ɗin hanyar da za a shiga zirin Hormuz ɗin, sun yi blocking, sun hana. To amma ya janye duk saboda duk babu nasara. Wannan ya yi daidai da blockade ɗin da Amurka ta yi wato wa Soviet Union, abinda muke cewa 1962 missile crisis. Cuba aka yi a Cuba tsakanin United States of America da Soviet Union, shi muke cewa a 1962 a Cuban Missile Crisis. America ta yi blockade wanda suke cewa quarantine. Kasan Rasha a lokacin ta ɗebo facilities na nuclear za ta kai Cuba. Sai John F. Kennedy ya samu report cewa fa ga Rasha nan ta ɗebo sinadaran haɗa makamin nukiliya za ta kawo ƙasar Cuba, kuma tsakanin ƙasar Cuba da Amurka bai fi a alal misali a nautical miles 200 da wani abu ba. So da haɗari ne, ya zama abin da muke cewa existential threat to United States of America. So da haka matsala ce. Suka yi meeting, aka ba John F. Kennedy option: ko ka je ka harbe jiragen Rasha, ko kuma ka yi blockade, ma'ana ka sa jiragen ruwan Amurka su kewaye Cuba, tunda Cuba karama ce a Caribbean, su kewaye ta inda ba inda jiragen Rasha za su shiga cikin Cuba su kai waɗannan sinadaran haɗa nukiliya. Kennedy ya ga in ya harbi jiragen Rasha akwai matsala, zai iya zama nukiliya, faɗan nukiliya ne. So da haka John F. Kennedy abin da yi, sai ya dai ya quarantine, ma'ana ya blocking din a Cuba, ya zagaye Cuba da jiragen yaƙin Amurka inda na Rasha ba su iya shiga ba. Wannan yayi, jiragen Rasha kuma ba su shiga ba. Sai dai an sami abin da muke cewa hot diplomacy, ma'ana tsakanin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa ake exchange magana daga Washington da kuma Kremlin. Da ƙarshe dai aka samu aka yi sulhu, jiragen Rasha suka koma. To abin da zai baka mamaki, an yi taro a 1990 a Cuba tsakanin wakilan Amurka da wakilan Rasha. Ana tuna wancan abu da ya faru 1962 wanda duniya gab take da yaƙin nukiliya, gab, Allah ne kiyaye. Dan da Kennedy ya harbi jirgin Rasha, shikenan, Rasha za su kai wa Amurka hari da nuclear submarine da kuma nuclear bomb. Amurka ba ta rama, shikenan, da an samu matsala. Allah bai yi abin ya faru ba. Saboda haka da aka zo 1990 a Cuba, ana tattauna tsakanin wakilan Amurka da na Rasha, ka gane ko?
McNamara shi ne sakataren tsaron Amurka a wancan lokacin. Allah ya kashi a rayu har 1990. Da ana tattaunawa a Cuba, sai Rasha suka ce, "Ai ku ne ba ku sani ba, a wannan lokacin already akwai nukiliya, makamin nukiliya a cikin Cuba. Rasha yaudara ku ta yi, ta nuna ta ɗebo jirage za su kawo sinadaran haɗa makamin nukiliya. Already da akwai nukiliyar Rasha a cikin Cuba." Kuma shi kwamandan tuni daga Kremlin an ba shi umarnin matuƙar Amurka ta yi harbi ga jiragen Rasha da suke towa ko kuma ta kai hari cikin Cuba, an ba shi umarni daga Kremlin kawai, an ba shi formula ɗin ma, ka gane ko, da format ɗin, kawai daddanna formular ya harbi Amurka da makamin nukiliya na Rasha a cikin Cuba. Tuna an ba shi umarni. Su Amurka ba sani ba, suna can suna wata jiragen Rasha. Da aka faɗi wannan maganar, McNamara da ya ji, tsohon sakataren tsaron Amurka, sai da ya yi kamar ya suma saboda tsoro. Kaga abin ya wuce sama da shekara nawa, tun 1962 zuwa 1990, shekara nawa? Kusan 40. Amma sai da ya kusan suma saboda tsoron wannan abu. Yace ashe mu ne ba mu sani ba, duniya ta kusa karewa a wancan lokacin ma ba tare da mun gane ba. To saboda haka shi yasa kaga makamin nukiliya yana da hadari. Shi yasa Amurka da Isra'ila suke duk yanda za su yi kada Iran ta yi makamin nukiliya, kada Iran ta yi nukiliya bomb. Ita kuma Iran in dai ba ta yi nukiliya bomb ba, to ta tashi aiki. Wani abu ne kamar da Turanci da muke cewa a sword of Damocles, ma'ana kamar an sa Iran takobi a wuyanta, ko ta kera makamin nukiliya da nukiliya bomb ta ci gaba da rayuwa, ko kuma ta fasa a datse mata kai. Shine yanzu halin da Iran take ciki. Shi yasa Iran ba za su taba ɗaukan uranium ɗinsu da suka inganta wasu ba wata ƙasa ko China ko Rasha ba, ko da waɗannan ƙawayen nasu ba su. Sannan ka sani yanzu Iran fa wato ta da samu wata fasaha. Ka san dolphin? Wani kifi dolphin. To akwai kifi dolphin yanzu sojojin Iran ne a cikin tekun Fasha. Sojoji, kifaye, sojoji dolphin, kifin dolphin da ka sani wanda ya saba da mutane yake raha, ya ɗauke ka ya fitar da kai daga cikin teku, eh.
Wanda zai hau Ake wasa da shi.
To dukkanin su Iran yanzu ta yi musu training, sojoji ne.
Ta ɗauke su aikin su.
Eh, sojoji ne, ka gane, sojoji ne. So da ka ba su iya ɗaukan makami su je su jefa.
Ta yaya za su gane nasu da kuma wanda ba su ɗauke shi aiki ba?
Ko ƙasashe. Ai Dolphin intelligent animal ne. Ai is an intelligent aquatic animal, yana da intelligence so da ka amma training, eh, amma training Zai ɗaukan makami ya jefa, ko ya ɗauki makami ta ruwa ya harba.
A dabbobin ruwa yana cikin masu fikira.
Iran tana da su dolphin, sojoji na ruwa, naval officers a Iran.
An saba da su, an ba su horo, sun san sun haihu.
Yi mana saboda fasahar Iran, saboda fasahar Iran. Kuma ka sani Iran ta yi maganin wannan shu'umin jirgin na F-35. Kan shi idan ya tashi ba a ganin sa. Har yanzu technology ne na gaske na Amurka. To amma Iran abin da ta yi, combustion, ma'ana wutar da yake fitarwa, ka gane ko, tana kai 30 to above, 30 to above. So da haka su ma suka sa makamai a sama, ka gane, su ringa sensing duk inda wato wuta take, 30 to above, su kai wa abin hari. Ta haka suke farfasa F-35 a sama. Iran, a Iran sun ci gaba, suna da fasaha yamma, suna da fasaha gabas, duk sun hada, Allah ya ba su. So da haka gaskiya rikicin Gabas ta Tsakiya kuma muna fata nan da shekara 5 in ka ba Iran sai sun zama super power.
Haka alamu suka nuna.
A alamu sun nuna.
Amma na kallon kamar China za ta zama haka, tun da kawancen China da Rasha da Iran duk ba su da damuwa. China za ta iya zama.
Yanzu muna cikin wani yanayi da ake cewa multipolarity. Ka gane ko? Da an shiga unipolar, ka gane ko, a ce ƙasa ɗaya ce take juya duniya, kamar yadda Portugal ta yi, kamar yadda Spain ta yi, kamar yadda Netherlands ta yi, kamar yadda Ingila ta yi, kamar yadda Amurka ta yi. Unipolar kenan. An kuma samu bipolar, ƙasashe biyu su juya duniya, kamar yadda aka yi da United States of America da kuma Soviet Union, ka gane, daga 1945 zuwa 1991, ka gane. To yanzu an shiga kuma multipolar power, multipolarity. Muna da multiple balance of power yanzu a duniya. Akwai Amurka, Akwai France, akwai Britain, akwai Rasha, akwai China. Wannan ƙasashe su ne suke a multipolar powers na duniya, dukkaninsu super powers. Amma kuma a ciki akwai super super powers ko kuma veto super powers. Akwai Russia, akwai United States of America, akwai China. Kuma kowanne da abin da ya riƙe. America political power ce, sun fi kowa yawan ƙasashe kawaye, sun fi kowa kuma yawan ƙungiyoyi a duniya, sun fi kowa kuma ilimin siyasa. Political power ce, ka gane? Da media kuma sun fi kowa. Political power ce. Russia military power, makami, technology. Russia, duk makaman da ka gani a China, injinan su a Rasha ake kera har yanzu. Rasha ita ce military power. China economic power, tattalin arzikin duniya yana hannun China. Tattalin arzikin duniya kaf yanzu yana hannun China. Waɗannan su ne Trinity of powers, ma'ana super powers guda uku, Trinity of powers. To amma fa da duk waɗannan da ƙarfin tattalin arziki da makami da siyasa, da duk Amerika ce. Amma kuma yanzu gashi biyu sun fita, military ya fita, economy ya fita. Shi sa kaga Amurka tana adawa da Rasha, tana adawa da China. To kuma Amurka tana can tana yin wannan, ga wasu ƙasashen suna tasowa, ga Koriya ta Arewa, ga Iran. To ya Amurka ba ta da wannan? Kuma ita Koriya ta Arewa, kasan kwanakin baya Amurka tana ɗan yin ƙoƙarin wai a kai wa Kim Jong hari a Pyongyang, a kashe shi kamar yadda aka kashe Khomeini, sannan su kashe shugaban North Korea. Nan da nan North Korea ta zauna, suka zauna a parliament ɗinsu, a majalisar, suka yi doka: idan aka kai hari, Amurka ta kashe shugaban Korea ko kuma wani babban jami'in Korea, first response, first reprisal attack, ma'ana attack na farko da ba na ramuwa, reprisal attack, nuclear ne, nuclear ne. Su ba ruwansu. Kuma sakamakon wannan yanzu sun ci gaba da kera makaman nukiliya da yawa.
Ko ma me zai faru ya faru.
North Korea ai su ba sa tsoron abin da zai faru. Kai, North Korea fa totalitarian regime ne. Totalitarian regime ma'ana rayuwarka gaba ɗaya gwamnati ce take koya maka, take control da kai. Yadda za ka tafiya ma gwamnati ce za ta koya maka a North Korea. Kuma ko fita kai daga North Korea ka shigo ka dawo ka je South Korea ko ta ƙasa, za su kashe ka. Ba sa wasa da tsaro North Korea.
To ya suke da baki, 'yan kasuwanci ko?
Akwai inda ake kai su, akwai kuma inda ake kasuwancin, kuma akwai limit, akwai limit. So da ka su attacking ɗinsu na farko, reprisal attack, idan ka kashe musu shugaba ko kashe wani babban jami'i, nuclear shi ne kaga America ta ja da baya. So da ka ƙasashe sun taso, ga Iran, ga North Korea, kuma dukkaninsu ba sa tare da Amurka. A yanzu gaba ɗaya idan ba fata ake ba yaƙin duniya ya zo, Shazali, ba fata ake ba, idan yaƙin duniya ya zo, gaskiya wato yamma za su sha wahala, gabas su za su yi nasara. Ka san dalili? Gabas sun fi yamma yawan makamai, ka gane ko? Ma'ana sun fi yamma quality da quantity na makamai, weapons. Sannan gabas sun fi yamma population, yawan mutane, sun fi yamma yawan mutane. Sannan gabas sun fi yamma mineral resources, ma'ana ma'adanan ƙasa. Duk a yaƙi ana buƙatar wannan: makami, yawan mutane, sannan da arziki, tattalin arziki. To duk gabas ta fi yamma wannan. Su kuma yamma suna da makami, ka gane? West suna da makami, amma ba su da yawa, ba su kuma da ma'adanan ƙasa. Arzikinsu ɗaya ne, industrial development. Suna da industrial development tabbas, kuma suna da makami, amma ba su da ma'adanan ƙar.
Sannan ko ba su da yawan mutane. So da idan aka zo, idan ka duba alƙaliman, idan aka yaƙin duniya, gaskiya yammaci za su sha wahala, yammaci za su sha wahala. Shi za ga duk suke yin da za su yi kada a samu wasu ƙasashe masu power suna tashi daga gabas. Shi za duk da za su yi suna yi. Amma kuma despite that, ga Iran nan a Gabas ta Tsakiya, ga kuma North Korea a Far East, kuma duk gabas ne. Kuma yanzu abinda wato duniya take nuna, economy din duniya ma gaba ɗaya yanzu ya yi tilting, ya koma east, ma'ana ya koma China. To da gaskiya akwai matsala ga West. In dai ta ci gaba da yaƙi, to gaskiya za ta karye ma gaba ɗaya, za ta karye ma gaba ɗaya. Su Turawan Yamma ba sa so a yaƙi, so da an yaƙin duniya na biyu sun gani.
Sun ga ɓarnar
Sai da suka zama kango. Za ka je Turai ka yi ihu, zai tafi kilomita 2000 yana echoing, yana amo amo amo, ba kowa. Hitler ya ragargaje su. Da ba dan United States of America ba, ta yi George Marshall Plan, ta ɗibi kuɗi ta ba wa Greece, France, Ingila da sauran ƙasashe, an sake gina Turai, da yanzu babu Tarayyar Turai. Amurka ce ta sake gina su ba. To kuma yanzu idan an yaƙin duniya, ita kanta Amurka ta kanta take, ta ina za ta sake gina su? Ba hanya. So da shi za ga Turawan Yamma suke tsoron yaƙi, suke tsoron yaƙi. Kuma ita Amurka in yaƙin ya zo, Allah ya bata wata kariya, ruwan Atlantic Ocean, kilomita 2000 da 10,000 daga Gabas ta Tsakiya zuwa Amurka. Ruwa ne kawai, Atlantic Ocean, wanda ya raba continent ɗin Afirka da Asiya da America. Za ka yi tafiya kilomita 10,000 a ruwa.
10,000.
10,000 a ruwa kafin ka je America. Saboda ka wannan ruwan shi ya ba Amurka kariya, ma Hitler bai je can ba. Kilomita 10,000, kuma har yanzu wannan ruwan yana ba su kariya. Kan ka kai musu hari sai kana da advanced military technology, ma'ana kana da intercontinental missile.
Inda in ka harba ƙarami zai faɗa ruwa.
Zai faɗa ruwa. Kuma ko da intercontinental ɗin ne ka harba, kan yaje radar ɗin su sun gani, za su make.
Kuma zai je ba ƙarfi.
Kwarai kuwa, sai dai ka amfani da irin su hypersonic missile, irin wanda Rasha take da shi, Oreshnik alal misali, irin wannan, ka gane, irin wannan suke jin tsoro. So da yana tafiyar haske ne, ko kuma yana tafiyar sauti sau 10 a sakan ɗaya. So da ka zai bada matsala. To irin wannan suke jin tsoro. Kan su Amurka ba san yaƙi ba fa, a gida suke, ba taɓa yaƙi an rusa ƙasarsu ba, ba san wahalar yaƙi ba. Suna ga suke ta yin tsalle-tsalle a waje. Da an samu wata ƙasa ta taɓa kai musu hari har cikin gida, wannan skyscrapers ɗin, manyan gine-ginen sun danne su, da ba su ringa yin wannan abun ba. To ruwa ya ba su a protection, natural fortification ya ba su tsaro, da haka suke yin abin da suka ga dama. To shi isa suke tsoron kuma ƙasashe irin su Iran, irin su Korea sun mallaki intercontinental missile, ballistic missile, so da zai shiga cikin gida kenan. Kuma shi yasa kaga Turawa sun saurara Iran, saboda Iran sun ga ta harba missile har ya je ya yi wa Amurka barna, ya rusa wani jirgin a ruwan Amurka, USS R Ford, ka gane ko, ya rusa shi, ya yi barna, wanda aka kai a Croatia da Girka a gyara, a wani waje da ake cewa me, a wani tsibirin Ingila kusa da India, a Diego Garcia.
Diego Garcia.
Eh, Iran ta kai hari daga zirin Hormuz nan, Iran suka harba naval missile, ita fi kilomita 3,800, ije ya harbi jirgin Amurka R Ford. To sun ga kenan ashe Iran tana da makamin da za ta harba kilomita 4,000. So da haka daga nan inda Tehran take zuwa Berlin, Germany, zuwa London, Ingila, zuwa Paris, France, nawa ne? Bai fi kilomita 2,700 ba. Ashe Iran za ta iya kai waɗannan ƙasashen Turan hari har cikin gida. Da aka ga sai suka ja baya akan zuwa su haɗu da Amurka a afka Iran. Suna da calculation ai. Da haka gaskiya ina gaya maka, nan da shekara 5 masu zuwa, in Allah ya kai mu a raye, Iran za ta shiga cikin waɗannan super powers, saboda tana da Ƙarfin tattalin arziki, inda take strategic, Allah ya halicce ta a wani waje strategic location, ga ruwa, ga zirin Hormuz, tekun Fasha, sannan kuma tana da mountainous terrain, ma'ana duwatsu irin na Tora Bora na Afghanistan, duk su ne a Iran. Za a yi wahala a kai mata hari a yi nasara. Sannan ga su da yawan mutane, sannan ga su da ƙarfin makamai, sannan ga su da morale. Sojan Iran fa in zai fita yaƙi, wankan gawa yake yi fita, wankan gawa yake. Kuma wannan sulhun da ake da Amurka ba sa so fa, suna nan suna zanga-zanga a Tehran, wanda mai ba a sulhu da Amurka? Su kuma Iran ai kawai sun san 'yan ƙasar to ba su fahimci abin da ake ba, ai siyasa ake, a ci gaba da murmura siyasa, ana yaudarar duniya, ana gaining time, su kuma nan suna ci gaba da inganta wato sinadarin uranium. So da haka Iran gaskiya sai dai mu musu addu'a, sun yi nasara. Ko a yanzu, ko yanzu aka ce ba a ƙara harba bullet a Gabas ta Tsakiya ba, Iran ta yi nasara, Iran ta yi nasara, ta yi nasara. Me kake so ka tambaya?
A daidai wannan lokaci ba mu sani ba, duk da a baya mun ba masu sauraro dama, muna dai ta kan tarihin Gabas ta Tsakiya ne. To akwai abubuwa da dama, duk da mun ji masu sauraro sun ce a taɓo musu, kamar sun zaɓi Turkiya. So amma ban sani ba, bayan Turkiya ko da wata ƙasa da za ka ƙara musu zaɓi idan sun ba mu ko mun ji.
Akwai Turkiya, akwai Saudi Arabia, akwai Syria, ka gane? Duk akwai irin ƙasashe irin waɗannan.
Inda mun kalli Iran, Iraki, Isra'il, Palestine.
Akwai Pakistan ma alal misali, duk da ba a Gabas ta Tsakiya take ba, ka gane? Akwai su da yawa ƙasashen. Akwai waɗanda ma suka ce a ba su tarihin da Allah Mansa Kankan Musa.
Mansa Musa kenan.
Eh, ka gane? Akwai kuma waɗanda suka ce a ba su tarihin Salahuddin Al-Ayyubi. Akwai wanda suka yi magana tarihin Najeriya, akwai wanda suka yi magana tarihin Annabi alaihi salatu wasalam, ka gane ko? Akwai wanda suka tarihin wani kai na ma ba su tarihi. To ni ne ban ba da tarihi. To duk dai mun ce kwanakin can baya a bi mu bashi.
To tun da dai akwai a tambayoyi, akwai tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to za mu ajiye na kowane, sai mu fara ta fiyayye.
To ai shi tarihinsa kankat ne.
Ai end of discussion.
Shi tarihinsa ai Allah ne yake bayarwa.
Haka.
Allah ne yake bayarwa da kuma duniya, ka gane ko? Kwanakin baya ai ne magana akan wato waɗanda ba musulmi ba na duniya da suka ba da shaida akan su.
Haka.
Ka dubi shaidar, ka dubi shaidar, ka dubi shaidar. Shi sa Allah ya ce wa rafa'ana laka zikra, za mu ɗaukaka ambatanka, ma'ana ba a ci gaba da ambatansa har tashin alkiyama.
To kaga wannan ƙari akan wannan.
Na'am.
Muna ci gaba da tarihin Gabas ta Tsakiya da kuma waɗancan, to za mu kawo shiri na musamman.
Har yaƙin duniya ma sun ce a ba su tarihin yaƙin duniya, kuma na yi musu alkawari za a bar tarihin yaƙin duniya na ɗaya da yaƙin duniya na biyu da kuma siyasar nukiliya ta duniya, ita ma za mu yi shiri a kanta insha Allah.
Za mu samar da shiri na musamman wanda shi kuma daban bayan wannan, wanda za mu kalli tarihi da rayuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Za su riƙa zuwa kafada da kafada, kamar yadda wannan na Gabas ta Tsakiya yake da gurbi ake sa shi da safe, haka za mu samar da wannan na fiyayyen halitta in Allah yadda, saboda ya wuce ma a ce za a yi a taba ko a fita. Insha Allah za mu samar da shi. A masauraro da kuma masu bibiyar mu, ina ganin saboda yanayi na lokaci, malam, a nan za mu datse wannan tattaunawa, sai a shiri na gaba idan Allah ya kai mu za a je mu da tarihin Turkiya.
Ƙasar Turkey ko?
A sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci da fatan alheri. Allah ya taimaki Musulunci da musulmi, kuma Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci ta Iran a wannan yaƙi da ake da ita a Gabas ta Tsakiya tsakaninta da United States of America da kuma Israel. Allah ya ba musulmi sa'a da rinjaye. Assalamu alaikum.
An ji ka shiru, ba mu sani ba ko za ka tambihi kan shiru da aka ji ka?
Kwana biyu? Ai tafiya ne.
Na yi tafiya gaskiya, shi sa na je Jalingo, na je wani conference a Jalingo University, State University of Taraba. Kwana na je na kwan 2 gaskiya, shi sa kwana 2 bana nan. Kuma Allah ya kai ni lafiya, da lafiya, alhamdulillahi rabbil alamin.